Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. A yau ɗin ma Allah mai kowa mai komai ya sake ba mu dama mun shiga cikin gari, mun haɗu da wani bawan Allah wanda zai faɗa muku sunan shi da bakin shi, sannan kuma za mu tambaye shi kaɗan daga cikin irin sana'o'in da yake yi. A malam, barka ne. Masu kallo a yanzu haka suna so su gaya musu sunanka da kuma matsayinka a cikin wannan gari.
So alhamdulillah, jama'a assalamu alaikum. Sunana Kabiru Alhassan, amma inkiya Karas Dan Bature Lambu. Ko da yake dai wayansu sun sani da wannan suna, wayansu ba sani ba, amma dalilin da yasa na samo wannan suna na Karas Dan Baturen Lambu, na samo shi ne a asali saboda harka ta wasan kwaikwayo, ma'ana acting.
Alhamdulillah, yau fasar tamu ta jawo babban kifi ne, saboda dama mun gaya muku a baya, mun ce za mu riƙa bi muna ɗan tattaunawa da masu harkokin drama haka, su ne wasannin Hausa kenan, da mawaka da wasu wanda suka bar tarihi a ƙasar nan. To yau Allah ya ba mu iko wanda da wannan shahararren mai ba da gudunmawa a ɓarayin fina-finan Hausa, tunda shi ya faɗa da bakin shi.
Gaskiya ne.
A Malam Karas, ko kuma ce Malam Kabiru.
Eh, in ka ce Malam Kabiru sai ka hada da Karas ne.
To Malam Kabiru Karas, gashi dai ga dukkan alamu kai mutum ne wadda mu mun san haka, wasu ma daga ciki a faɗa duniyar nan sun san kai mutum ne mai bada gudunmawa a wannan masana'anta ta fina-finan Hausa. Wasu sun san ka, wasu ba su san ka ba. To wannan bawan Allah dai mutum ne jajirtacce wanda ya daɗe yana bada gudunmawa a wannan masana'anta tamu ta fina-finan Hausa. A za ku riƙa ganin shi a fina-finai na gidajen TV.
Gaskiya ne.
To Malam Karas, yau tambayar tamu still za mu zo za mu niki gari na musamman mu zo mu same ka don ka ba mu asalin tarihin ka da lokacin da ka fara wasannin Hausa. So amma yau maudu'in ba akan wannan bane.
To haka yake.
Yau gidan TV na H&HI Media TV ya tako ne ya zo ya same ka a ofis ɗinka domin ya tambaye ka a wani abu a cikin garin Kaduna.
To alhamdulillah, ina saurare.
Kai dai dan cikin garin Kaduna ne?
Insha Allah.
Haifaffen cikin garin Kaduna.
In Allah ya so ya yarda.
Alhamdulillah. Ko za ka iya faɗa mana a ina ne jirgin sama ya fara tashi a cikin jihar Kaduna?
Cikin jihar Kaduna?
Na gangan.
To a jirgin sama ya fara tashi a jihar Kaduna, ya wuce tashi a nan railway.
Jirgin sama ba jirgin kasa ba.
To yana bai ai jirgi kace.
Ta ai jirgin sama ba jirgin kasa ba.
To haka yake.
Na.
Ah, to jirgi dai ai jirgi ne.
Da haka yake.
Yawa, ya tashi a railway.
Da.
Yawa, kuma ya sauka a ina? A Rigacikun.
To.
Ko ba haka bane?
A Malam Kabiru Karas, Malam Kabiru Karas dan Baturen Lambu ko?
Na'am, haka yake.
So ya kamata a ce in sanar da kai cewar wannan shiri ne na musamman tsakanin da kai, za mu buga mu ga waye zai rikito.
To shikenan.
To amma yanzu Amma yanzu ka rikito.
Ina sauraron ka. Na rikito?
Ka yadda ka rikito?
A wannan?
Kwarai kuwa.
To na yadda, ba ni wani.
A'a, wannan din ne ma an wannan din ne.
To na yadda, na rikito.
To za ka bani gari.
Na baka.
Wani ƙasa ka bani?
Na baka Kaduna.
A ai Kaduna dama gari na, ina son gari ƙasa shi haka kamar ko ƙasar
To baran baka. To oke, ba a Najeriya kake magana ba?
Eh, ai kawwa.
Ba a Najeriya kake magana ba?
Eh.
Na baka Sudan.
Sudan? Eh to.
Ai can ne karatu.
Eh to. Ne da a cikin karatu wannan harka kenan.
A.
To shikenan.
To.
To jama'a masu kallon mu, kun jin da muka buga da wannan bawan Allah, wato Kabiru Karas dan Baturen Lambu, wanda ke bada gudunmawa a wannan masana'antar tamu ta Hausa. Mun tambaye shi a ina ne jirgin sama ya fara tashi a garin Kaduna. To Kabiru Karas dai ya faɗa mana, ya ce a railway ka ce ko?
Haka yake, a railway.
Ba ni na faɗa ba, a ina ka ce?
A railway.
Station.
Ya kuma sauka a Rigacikun.
To inda jirgin sama ya fara tashi To inda jirgin sama ya fara tashi a wannan gari shine a Murtala Square.
Ba jirgi kace ba? To. Murtala Square na?
Nan jirgin sama ya fara tashi.
To na yadda, ni ma ka ga yau na karu.
To ka rikito.
Na yadda.
To Malam Kabiru Karas, wannan gidan TV, me za ka ce mashi?
Abin da zan ce ma wannan gidan TV, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ƙara faɗaɗa wannan gidan TV, kai da sauran ma gidajen da suke da manufofi na yada irin wayannan, saboda ƙara fahimtar da wanda suka shiga duhu akan al'amuran rayuwa da kuma ƙara sanin meye rayuwa. Dukkan wanda suke ba da gudunmuwa don faɗakar da jama'a, al'umma annabi, irin wayannan abubuwan, ina musu fatan alkhairi.
To me za ka ce masoyanka kuma?
Kuma sannan Kuma ina ma masoyana hagu da dama, ina musu fatan alkhairi kuma ina godiya. Kamar yadda aka sani aka faɗi, ni actor ne wanda ike mai zaman kanshi, I'm free, ƙofa a buɗe take duk mai son in mai aiki, tun daga abin da ya shafi drama, waƙa, directing, rawa da makamantansu. In dai a Kannywood ne, abin da ya shafi harkan industry, to insha Allahu za mu zo mu ba da ƙoƙari, mu ba da gudunmuwanmu. Sannan abu ɗaya da raina ya ɓaci, ba a ce ba Allah nan ya zo ya same ni a Kaduna ta, a gari na, a ce wai ni ban san inda jirgi ke tashi ba. Ai sai ce mun jirgin na sama, ai jirgin kala kala ne, ni na san jirgin ƙasa, ai komai a yi shi a ƙasa.
Ka ce za ka iya ne, kuma gashi yanzu ka rikito.
To ake ka rikitar da ni.
A'a, ba ni ba ne.
Wallahi kai ka rikitar da ni, ba Allah.
To masu kallon mu, duka duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da wannan bawan Allah, jarumi, hadimi a masana'antar. Insha Allah za ku ga tattaunawa wanda za mu yi da wannan bawan Allah akan taya aka ya fara wannan sana'a kuma yaushe ya fara. To mun gode ƙwarai da gaske. Kamar yadda kuka sani, suna na dai Hussein Ismail. Godiya a gare ku. Ku daure ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu kai tsaye a duk lokacin da muka shirya. Malam Kabiru, Godiya muke.
To, na gode. Sai ni ma haka.
Mun gode ƙwarai da gaske. Allah.